Masu kallon mu da kuma sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye a kan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Famsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana zuwa muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Albarka FM da ke Bauchi, sai kuma Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, da kuma Kalife FM da ke Sokoto, sai Nagari FM da ke birnin Kebbi, da kuma Bayawura FM da ke Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da yawa cikin shirin kuwa, wanda ni Aminu Ɗahiru jagoranta, za mu fara ne a game da yadda 'yan Najeriya suke ci gaba da matsin lamba na ganin an kafa wani kwamiti mai cin gashin kansa domin gudanar da bincike kan wannan hukumar tabo wadda aka samu a Najeriya kuma take ƙarƙashin Professor Adeniyi Adeyemi. Haka kuma gwamnatin tarayya ta karyata rahoton nan na asusun ba da lamuni na duniya wanda ya ce gwamnatin Najeriya ta kashe kuɗi kimanin sama da naira tiriliyan 8 waɗanda kuma ba sa cikin kasafin kuɗinta na shekara ta 2026. Sa'annan gwamnatin tarayya dai ta yi barazanar ɗaukar mataki a game da kisan da aka yi wa wasu 'yan ƙasar ta guda biyu da ke ƙasar Afirka ta Kudu, muddin dai gwamnatin ƙasar ta kasa ɗaukar matakin da ya kamata. Yau a cikin shirin dai muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai akan al'amura ne da kullum, sai kuma Hassan Sardauna, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum. A kusa da shi kuma akwai Musa Ben Adam Sheman, wanda tsohon darakta ne a Muryar Najeriya kuma ɗan jarida mai kuma sharhi kan al'amura ne da kullum. To ka mun zuma cikin shirin anan nake cewa kasance tare da mu domin jin abin da matashiyar shirin yau ta kunsa.
Cin hanci da rashawa a Najeriya babbar ƙalubale ne da ya katutu a ɓangarori da dama, wanda ke kawo cikas ga tattalin arziki da kuma ci gaban al'umma. Manyan hukumomi guda biyu, wato hukumar nan da ke yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC, da kuma hukumar hana cin hanci da makamantan haka wato ICPC ne ke da alhakin bincike da kuma gurfanar da masu aikata laifuffukan cin hanci da rashawa a gaban kotu. Yawancin zarge-zargen dai ya shafi jami'an gwamnati ne da ke karkatar da kudade ko kuma mallakar kadarori ta barauniyar hanya, wanda kuma hakan ya shafi ɓangarori daban-daban har ma da jami'ai da ke karɓar kudade a matsayin cin hanci. Wasu kuma masu ruwa da tsaki na ganin ya kamata a ɓullo da dokoki masu tsauri ne kamar hukuncin kisa, yayin kuma da wasu ke ganin hukuncin ɗaurin rai da rai ya dace domin kawo ƙarshen matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya.
To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun fahimci abin da matashiyar take magana a yau. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin 'yan Najeriya a game da muhimmancin ganin an ci gaba da matsawa gwamnati wato lamba na batun ganin an kafa wato wani bincike na musamman a game da ita wannan hukuma ta boge da aka tabbatar da cewa an same ta a ƙasa Najeriya.
To wannan abu ne wanda ya damu al'umma gabaki ɗaya, kuma abin da zai maka takaici, Hausawa suna cewa wai da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ni abin da nake ba wa shawara cewa lallai manya su ya kamata su koyar da na ƙasa da su. Ma'ana idan babba yana yin abin da bai dace ba, ƙarami zai dinga yi. Abin da nake nufi kuma lallai akwai illa, za ka ga yana hana rashin karatu. Gashi nan za ka ga wasu yaran ma sun haukace, za ka ga mutum yana tunani abu mara kyau ko wa wani ƙwace ko ya tare wani, duk makamancin haka.
Eh, gaskiya dai wannan abu ne wanda ba shi da amfani, ko ba haka ba ne? Abu ne za a ce wanda ba shi da amfani, kuma abu ne wanda yanzu ya yi yawa ko ina, abin da ake fama da shi kenan.
To madalla, ta bakin wasu da dama daga 'yan Najeriya kenan a game da matsalolin da suka shafi wato kafa hukumar boge da aka samu a ƙasar mu. Yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan. To mun gadi bari mu duba wannan batu da ya shafi yanayin yadda na ga 'yan Najeriya har yanzu wato suna ci gaba da matsin lamba ne a game da mahimmancin ganin cewa an kafa wani kwamitin bincike mai zaman kansa domin a tabbatar da ganin cewa an yi binciken da ya kamata, wato binciken kwakwaf za mu iya cewa kenan, a game da ita wannan hukuma nan da aka samu wacce take ta bogi a Najeriya, wacce kuma ta shafi ayyuka da ya shafi a gwamnatin Najeriya da sauran ƙasashe na waje akan abin da ya shafi hulɗar kasuwanci da zuba jari da
Makamantan haka, wata kuma take ƙarƙashin jagorancin shi Prince Adeniyi Adeyemi. Duk da cewa yanzu haka dai ita gwamnati tana nata binciken da kuma bayanai da suke ta faman fitowa kan irin zarge-zarge da yawa kai, wasu na ganin cewa ma tuni kamar ma da hannun wasu daga cikin manyan jami'an gwamnati, suna ganin cewa kamata ce zuwa yanzu wasu da yawa da ake zarge ma ce wato sun dakata da gudanar da aiki ko kuma an dakatar da su daga matsayinsu. To bisa naka nazarin, kana ganin wannan kwamiti da ake buƙata a kafa mai ka cin shi, wani irin tasiri kake ganin zai yi a game da wannan zargi da ake wannan hukuma?
To, wato Aminu, ina jin masu sharhi a kan wannan al'amari suna ta faɗa cewa wato yanzu ya zama kamar wata sara da hukumomi, wato a rinka yaudarar 'yan Najeriya. Shi yasa lokacin da Buba Marwa, shugaban hukumar nan ta yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi NDLEA, ya kawo shawarar cewa a rinka gwada ƙwaƙwalwar mutane kafin a ba su shugabanci. Aka yi masa ca, musamman waɗanda suke ganin cewa su suna more ma wannan abin da ke faruwa, domin ana ganin waɗansu mutane abin da suke yi ba aikin hankali ba, ko dai suna shaye-shaye ko kuma suna da taɓin hankali. Zamanin shugaba Buhari an yi wani abu mai kama da wannan. Ministan harkokin jiragen sama Hadi Sirika ya taɓa shirya irin wannan yaudara ga 'yan Najeriya, wanda duk duniya ta gani, kuma sunan Najeriya ya ɓaci ƙwarai a lokacin da aka je saura kwana 5 a Buhari ya bar gwamnati. Aka je aka aro ko aka yi hayar jirgin sama daga ƙasar Ethiopia, aka zo Najeriya, aka yi masa fenti, aka liƙa masa sitika cewa shi ne kamfanin jiragen saman Najeriya wanda gwamnatin Buhari take so ta ƙirƙiro a ƙarƙashin shi minista Hadi Sirika. Kuma aka zo aka tara mutane kama da jakadun ƙasashen waje da manyan-manyan 'yan kasuwa na Najeriya da na ƙasar waje da manyan ma'aikatan gwamnati, har da shi shugaban ƙasa, aka taru aka gagarumin biki cewa an ƙaddamar da kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na Najeriya. To yau Hadi Sirika yana kotu yana amsa tambayoyi, yana fuskantar shari'a akan wannan yaudara ko a kamfanin jabu da ake zargin ya yi a zamanin da yana shugaba, yana minista. To kamar ɗan Najeriya bai koyan darasi, sai gashi yanzu shi wannan Adeniyi Adeyemi shi kuma an zarge shi da cewa ya ƙirƙiro wato wata hukuma ta boge wadda a ƙarƙashinta ya yi amfani da ma'aikatan gwamnati da ofishin sakataren gwamnatin tarayya, an ɗauki ma'aikata wajen 300, an kuma sa wannan hukuma cikin kasafin kuɗi na Najeriya. Duk da kasafin kuɗin nan ba shi ke shiryawa ba, wani ofis ne na gwamnati ke shiryawa. Amma bincikenmu na 'yan jarida ya nuna cewa shi wannan Adeniyi ɗin ya yi amfani da wata hukuma wadda dama akwai ta a ƙarƙashin shugaba Buhari mai ayyuka kama da irin wannan da ya ƙirƙiro, sai aka kakkaɓe ta, aka canza mata suna, ba a soke wannan ba ko da Buhari ya bar mulki. To ita ce aka kakkaɓe, aka canza mata suna, aka yi mata kwaskwarima, kuma da zargin sa hannun wasu manyan kusoshin gwamnati aka sa mata kasafin kuɗi, aka bata matsuguni a cikin sakatariyar gwamnati, aka kuma bata ma'aikata, aka bata asusu a babban bankin Najeriya. Kaga kenan duk wanda ake so a yaudari 'yan Najeriya an san cewa Adeyemi Adeniji Adeyemi ba shi kaɗai ke da hannun cikin ƙirƙirar wannan hukuma ta boge. To amma wata yaudara sabuwa yanzu da aka fito da ita wata 'yan Najeriya ke kira a sake dubawa shi, wato Cewa za a kafa kwamiti domin ya binciki wannan aika-aika da an kai. Shi Adeniyi ya ce da shugaban ma'aikatan fada shugaban ƙasa, da sanin shi, da sanin sakataren gwamnatin tarayya, da sanin akanta general na tarayya, da sanin gwamnan babban banki aka ƙirƙiro wannan hukuma. To amma kuma an ce za a naɗa kwamiti, kuma kowa ya san wannan gwamnatin ta Tinubu an zarge ta da cewa Yarbawa su laifi. Duk wanda ka ji an kama da laifi, wato wata ƙabila ne, kamar yadda ake zargin wannan gwamnatin. To kuma gashi Adeniyi Adeyemi Bayarabe ne. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Gbajabiamila Bayarabe, ƙarƙashin shugaba Bayarabe. Idan an naɗa kwamiti, shin shi kwamitin nan daga ina zai fito? Idan za a binciki wannan hukuma, wannan Adeniyi ɗin da laifin ƙirƙiro hukumar bogi, shin EFCC shugabanta Bayarabe ne ita za ta yi bincike? Koko ofishin 'yan sanda wadda shugaban 'yan sanda na Najeriya wanda yake shi ma Bayarabe ne shi zai yi wannan bincike? Koko hukumar a tsaro ta DSS za ta yi bincike a ƙarƙashin shugabanta Bayarabe? Koko akanta general na ƙasa wanda yake Bayarabe shi zai yi bincike? Koko a'a, ministan shari'a na ƙasa Bayarabe shi zai yi binciken? Koko chief joji ta ƙasa wadda take Bayarba ita za ta yi binciken? To duk dai abin da 'yan Najeriya ke gani a wannan burum-burum da ake yi, kawai an cuci talaka, gara a ci gaba da sha'ani, a daina ci gaba da yaudara da rufa-rufa ga talakawa. Wannan bincike ba inda zai je, domin ko mahaukaci ya san cewa Adeniyi ba shi kaɗai ya aikata wannan laifin ba, don babu mutum guda wanda zai iya ƙirƙirar hukumar boge ya samar mata asusu a babban bankin tarayya, ya samar mata ma'aikatan tarayya su zo su yi aiki, a bashi ofis a ma'aikatan gwamnatin tarayya, a sa shi cikin kasafin kuɗi, har a sakan mashi kuɗi, ya kira ambasadoji, jakadun ƙasashen waje, ya tara su, ya yi taro da su, ya je ƙasashen waje ya yi taro, a bashi lambar girma, ya je ya kai ziyarar ban girma a ofisoshin EFCC da sauransu. Wai duk a ce kuma wai ba a san ya yi wannan ba, wai shi kaɗai ya yi. A daina yaudarar jama'ar Najeriya. Wannan abun in bincike za a yi, to ina jin kanun da za a ɓalle wuya ba su da iyaka. Saboda haka bincike mun san cewa ƙarya ne, ba binciken da za a yi ma a daina yi. Wannan hukuma ta bogi 'yan 419 ne waɗanda ke cikin wannan gwamnatin, da hannunsu da bakinsu da saninsu da gudunmuwarsu ƙirƙiro wannan hukuma.
To amma Sardauna, kana misali ta gwamnati ta ansa kira na su 'yan adawa da ƙungiyoyi, domin na ga akwai ƙungiyoyi na yaƙi da cin hanci da rashawa daban da masu su da na gwamnati da kuma al'umma ko ta kira idan yayi matsin lamba nan yayi. Idan gwamnati ta wannan kwamitin bincike da kuma ba wai da zaman kansa ne, kana ganin wani ba da mamaki ba kuwa a yi binciken wato a bankaɗo da gaske take?
To, Malam Aminu, mun daɗe muna gafara sa ba a ga ƙaho ba. Kuma ina son ka san da cewar duk ɗan Najeriya wannan abun ba wani sabon aiki ba ne, sai dai kawai a maimaita. Saboda idan kana son ka turo rikito duniya daga sama, ai ka san an ba da hanya ta tiriliyan 10 babu me ake cewa kai takarda majalisa. An ba da ta tiriliyan 3 ba a kai majalisa ba. An yi ayyuka da yawa waɗanda kai ka san cewar ba a kai majalisa ba. Kuma shi wannan kawai ai laifi ne ma da ya kai gaban ƙasa. Amma abin da nake so ka sani shi ne, a irin waɗannan hukumomin da ake kafawa, abu biyu suke kafa su: ko majalisa ko kuma damar da shugaban ƙasa shi a doka ta ƙasa, wadda idan majalisa ce ta kafa, an yi dokoki, an yi komai, sannan aka faɗi wannan hukumar. Wannan kuma idan na shugaban ƙasa ne, shi ma yana da dama da tsarin mulkin Najeriya. Farko sai ka biyo wannan hukumar idan an kafa ta, dama ba majalisa ba ce ta kafa ta. Kamar yadda Mungadi ya faɗa, ya faɗi cewar wata hukuma ce wadda aka gada daga wancan gwamnatin da ta tafi. Da ba an sallame ta domin mutuwar karewar wancan gwamnatin. Sai dai tana nan ko ba wannan tsarin za a yi ba kuma menene oho. Sai gashi an tado da ita, an shimfiɗa ta akan wannan hukumar Adeniyi kuma sai ma da ya faɗi wasu kalmomi ban tsoro. Ya ce ban san me za shugaban fadar shugaban ma'aikatan shugaban ƙasa, wato Femi Gbajabiamila, ya ce wannan yana nufin makashin mutane ne, mai kisa kenan ko? Ɗaya kenan, mai kisan kai ne. Na biyu ya ce irin mutum ne wanda corrupt person. Menene corrupt person yake nufi? Ya ce mai cin hanci ya tashi. To abin da nake so ka gane shine a cikin bayanan wa'anda aka ce sun zauna sun samu sun yi taɓa alli da Adeniyi da kuma kusan bincikensu ya nuna an bincike shi, a cikin wasu mutane uku. A cikin mutane uku nan ɗaya ya mutu. Ɗayan da ya mutu a asibitin ƙasa, wannan National Hospital, a nan aka kai shi, kuma an ce sun je wurin sun yi bincike. Bayan sun yi bincike nan wurin, sun je ma cocin da yake nan Maitama ko Wuse 2 ne, inda yake zuwa coci, domin tabbatar da wani abu kama da jana'iza je. Bayanan ƙarshe sai shi mai bayani yake cewa amma ɓangaren shi shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa ba su yi bincike, wato ba su samu wani statement, ba su ɗauki wani bayanansa ba, ballanta ko bayanan wani nashi, wato ko da wakilinsa ne. Kana zanne sai aka waye gari kawai aka ce mai magana da ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban ƙasa, Bayo Onanuga, ya fito ya wanke wa yake da suna Femi Gbajabiamila, ya yi mai tatas, ya yi kyau, saboda haka shi ba mai laifi ne, duk abin da ake faɗi su ba su haka ba. Ya zama abin da aka ce a nemo wancan mutumin ne a yi mai hukunci ko a kama shi, wanda ko an kama shi ko ba a kama shi ba, wannan ba shi ne ba. Abin da muke ƙoƙari mu ce a nan wurin, yayin da aka kawo, ko da alkali yake zanne ga an yi kisan kai a gabansa, ya san cewar an yi kisan kai, tunda ba shi ne ya kawo ƙara ba, alkali ne shi, to ba da tabbacin cewar wane shi ne wannan kisan kai, ba zai faɗa ba. Kai wanda ka kawo ƙara sai ka tabbatar da wannan hujjar, sannan a tabbatar da wani mai laifi ne. Amma kawai sai a ce wani mai laifi ne, a zo a wanke wannan, ba a ji ba a na ɗan ɗayan ba, kawai dan yana magana a jarida ko kuma da 'yan jaridu ko kuma domin yana shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa. To yana tabbatar maka an samu matsalolin da baka tunani. Amma abin da na sani shine rashin haƙuri kullum shi ke kawo me ka dasa ka shuka a gonarka. Domin a nan wurin mun ga yadda aka yi da ministan kuɗi na lokacin Muhammadu Buhari, an yi sama an yi ƙasa akan bata da takardu, ta dai ƙare ta tafi. An zo an yi maganan Babachir, tsohon sakataren gwamnatinsa, an yi sama an ƙasa, ya zo ya tafi. A wannan gwamnatin an fara da ministan jin kai na wancan lokacin, Betta Edu, an yi sama an ƙasa, ta zo ta tafi. To abinda kawai yake tada min hankali, ministan kuɗi ne shi ma an yi ta tafi. Ina son ka san Wale Edun shi ma an yi ya tafi. To ba shi ba ma, akwai minista ko ina ji ne ko waye wannan ɗan ƙasa jihar Enugu ɗin da aka kama kwana-kwanan nan, shi ma kimiyya da fasaha, shi ma an gama duk turancin, yau shi ma ya sauka. To abinda kawai yake damun mu shine duka wa'ancan mutanen kafin zuwa lokacin da aka yi musu zarge-zargen da aka yi musu, ba a taɓa nuna yatsa, ba taɓa nuna su ba. Amma shi Femi Gbajabiamila, tun daga ran da Allah ya halicci gwamnatin nan na Ahmed Bola Tinubu, yatsa take nuna shi, shine karɓan na cin hanci, karɓan kaza. Tun lokutan baya an zarge shi da yana karɓan cin hanci kafin a bada wa mutane kujeru. To kaga wannan yau gashi an zo da wani abu daban mamaki. To yau nake ji da safe Ɗaya daga cikin sanatocin Najeriya suna cewa sun kama kwamiti, su ma za su yi wannan binciken. An tambaye shi, tambayan da ya bada ansa ta burge ni. Ce wannan baka ganin zai taba mutuncinku a ce ƙasa kamar Najeriya ta samu matsala irin wannan bayyananne na cin amana al'umman ƙasa ta hanyar kafa ma'aikatar da ta bogi da ba ta da tushe ko makama? Ya ce dole ne mu yadda ko ba mu so cewar wannan abun ya taɓa, domin ba mu yi aikinmu ba, domin aikin sanata shine ya yi bincike, ya tattara bayanai. Ya ce amma kar mutane su manta abin da ake kawo musu hukumar zartarwa ce, wannan kuma daga hukumar zartarwa yawanci yake zuwa. To in ya zo din ya kamata a ce sanatoci sun yi abin da ya kamata na bincike. Ya ce to kila ba mu yi ba, a in aka yi zarge mu akan wurin a nan wurin, ya ce ba a yi laifi ba. To me nake so in ce daga ƙarshe a nan wurin? Ƙungiyoyi ya kamata su ƙara aza kima da kuma ɗan ba akan ganin sai an yi hukuncin da ya kamata. A wata duniyar ma ya kamata kamar nan wurin ne, ya kamata Femi Gbajabiamila ya koma gefe domin a yi hukunci. Haka aka yi wa Betta Edu.
Musa Ben, kusan na san tun lokacin da aka samu wannan hukuma ta boge ke ta faman nazari, ke ta faman bincike domin ka kwakulo abubuwan da za ka fahimta akan wannan abu da kuma abubuwan da za ka ba Najeriya, ka ga ma 'yan Najeriya, har ma da irin shawarwarin da ke ganin cewa ya kamata a ce a bi. Domin idan akwai wasu irin wannan hukumomi a ɓoye waɗanda ba san su ba, su ma a je a binkito domin a gano su don a san irin wato za a tsarkake ƙasa. Saboda haka, bisa naka binciken, me ka gano, kuma sannan me kake gani ya kamata yanzu a yi?
Aminu, karka da manta, ina ji an yi mako 3 aka je aka discovering fake police station, police station mai bogi a Edo State, har da DPO da uniform suna checking, suna roadblock, aka je an kamo su. Wa ya kirkiro wannan abin? Su police da suke nan suna wucewa suna gani. To a sai ko idan za a yi wa 'yan sanda haka, za a iya a taba civilian. To wannan shi Adeyemi din, dama an ce ya fara aiki a Osun State. Aka gano mutumin nan ba za a iya aiki da shi ba. An ce gwamna ya salbe shi, sai ko ya je ya samo Femi Gbajabiamila, aka ce suka fara abubuwa wanda shi ma ya kai shi wajen, ya kai shi Adeyemi ɗin nan wajen Gbajabiamila. An yi abubuwa sai kawai banda ya da Sardauna ya faɗa, ɗaya ya mutu a asibiti, wani kuma ya mutu a hotel a nan Abuja. Kawai aka ji wai hotel ɗin nan ya kama wuta. Ba mu gani inda akwai rahoto ko a talabijin ko a rediyo ko kuma a jarida ba. Ba mu gan wai ga yan kwana-kwana firefighters, wai ga rahoto su ma an yi wannan abun, su sun je suka kashe wannan gobaran. A asibiti dama, na wannan hotel din dama akwai abin da ana ce da shi logbook, duty book, me ya faru yau ɗin nan, kowace rana za a rubuta. Shin a wannan hotel din an yi wannan? Kawai sai ka ji ne kamar ana so a yi rufa-rufa. To tunda dai bincike za a yi, ana ba da lead kenan, a duba irin wayannan abubuwa, za a samu yadda za a samu bakin zaren. To ban da haka, a ce mutumin ya je har an buɗe ofis a nan Federal Secretariat. Ban da haka, akwai staff da ana cire su pooling staff, aka ɗebo su daga Ministry of Finance, daga office na auditor. Ku je, an kirkiro sabon office, ku je ku taimaka wa gwamnatin tarayya. A sai ko su da suka je, daga su je su zauna su gaji, babu aiki, no schedule, nothing, kowa kawai ya koma gida. Ba za su iya su koma inda aka za ce babu aiki ne, to ga sunan a gida ko da rana. Za ka kiru me ke faruwa, ce gaskiya mu ba mu sani ba. To me ke faruwa? Ana ganin ku kullum, yau da kullum kuna a gida, ce mu ba mu san inda an ce mu je mu yi aiki ba, mu ga babu aikin. Saboda haka a duba. To har ma akwai su George Akume, Secretary to Government of the Federation, su din ma suka rubuta a ba wayannan, a inji mutane, a ba wannan mutumin office. To aka ba da wayannan ga motoci ga wane ne, har a ce budget na Nigeria har an sa kuɗi na mutane nan suna ciccire, ana cewa babu aiki, babu komai. A duba su sai da sai za a kamo barayi na Nigeria waɗanda ana ganin su kamar su ne masu faɗa aji, ana ganin su su ne masu daraja, a seko baraye ne su, a kakama su,
A yi masu hukunci na ya kamata saboda ya zama darasi ga duk wanda zai so ya yi wannan abin.
To mun gani za mu iya cewa da har yanzu dai tsuguni bata kare wa Najeriya ba. Domin ko a nan ma wato ta ta wani rahoto ne da wato asusun ba da lamuni na duniya ya fitar, wani nuna cewa a Najeriya an kashe kuɗi sama da tiriliyan 8 waɗanda kuma ba sa cikin kasafin kuɗi na Najeriya. Duk da cewa ita gwamnatin tarayya ta fito ta karyata wannan abu, ta ce wannan a rahoto da shi wannan asusu ya bayar wato ya saba wa ga ka'ida, ko sannan wato bai faɗi asalin abubuwan da ke faruwa a ƙasa ba, kamar irin abin ma an yi shi ne wanda don nema a ɓata ma ita kanta gwamnatin suna. Gwamnati dai ta ki amincewa da wannan abu. Wanda ke ana gahi kan ministan kuɗi Tayo Ayodele ya fito yana magana cewa ai batun duk wasu kuɗaɗe da za a kashe yana daidai daga cikin sashi na 80 da kuma sashi na 83 da kuma sashi na 162 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya baiwa ita kanta majalisar ƙasa, wato majalisar dokoki, tantancewa da amincewa da kuɗin da za a kashe. Kuma gwamnati tana ƙoƙarin bin irin wannan ƙa'idoji. To ta yaya ma za a wannan asusu har ya ce an lalubo wannan kuɗaɗe masu tarin yawa da za a ce Najeriya ta kashe wanda ba sa cikin wannan kasafi? Amma kuma wasu da yawa suna ganin cewa hakan tana iya faruwa bisa wasu kuɗaɗe da ake tattaunawa cewa ake zargin cewa ana ta kashe su ba tare kuma da sanin yaushe aka yi majalisar ta amince da su ba. To amma bisa naka nazarin ka gani, kana ganin wani ɓangare ne ke da gaskiya?
To, Aminu, wani abu da za mu iya faɗa a nan shine kamar ci gaba ne bisa ga tafiya da ake zargi ta yaudarar 'yan Najeriya wanda ita wannan gwamnati ta Bola Tinubu ta shahara da shi. Tun kafa wannan gwamnati har yanzu ta shekara 3, wato kullum sai ka ji wata yaudara wadda ta wuce ta shekaran jiya. Tun ana yin wadda hankali ka ɗauka har an kai inda yanzu hankali ma bai ɗauka. Yanzu muka gama magana wani shahararren ɗan damfara wanda ake zargin ɗan damfara ne, wanda ya haɗa kai da wasu rubabbu daga cikin gwamnati suka ƙirƙiro hukuma ta bogi, kuma aka fitar da kuɗi na fitar hankali na ba gaira ba dalili, har aka yi taro na jakadu na duniya a Najeriya akan al'amarin da ya shafi saka jari. To yanzu kuma ga hukumar bada lamuni ta duniya IMF, wadda ta fi gwamnatin Najeriya sanin sirrin yadda ake gudanar da kuɗaɗe da tattalin arzikin Najeriya. Domin ma'aikatan gwamnatin Najeriya a ido a rufe suke gudanar da tattalin arzikin ƙasar nan, ba ido buɗe ba. Wato idan gwamnatin Najeriya ta ƙaryata IMF, kuma har aka samu shi ministan kuɗi na Najeriya ya fito babu kunya babu tsoron Allah ya ce wai ƙarya ake ma gwamnatin tarayya, wai har yana magana akan tsarin mulki. Yanzu gwamnatin Tinubu ke magana tsarin mulki, bayan tsarin mulkin nan an riga an masa karan tsaye tun asalin shigowa wannan gwamnati. Shekara 3 ana zargin gwamnati ba ta gudanar da gwamnati akan harkokin gwamnati akan kasafin kuɗi. Duk duniya ina aka taɓa gudanar da gwamnati babu kasafin kuɗi in ba ƙarƙashin Tinubu ba? Shekara 3 gwamnati na tafiya ba kasafin kuɗi, sannan don an zarge ku cewa kun kashe tiriliyan 8 wanda ba bisa tsari ba. Ai ina ganin IMF ma ta yi kuskure, domin da za a bi sawun kuɗaɗen da gwamnatin Tinubu ta kashe, ba maganar tiriliyan 8 aka yi ba. Ai ta kashe tiriliyan 15 wajen yin hanyar Lagos zuwa Calabar, babu shi cikin kasafin kuɗi. To nan ana magana tiriliyan 8, ga tiriliyan 15 can kuma bata ƙaryata ba, ta yarda, kuma ba wanda ya bata izini. Ai kuɗin nan ba na Tinubu ba ne, kuɗin 'yan Najeriya da ni da kai duk muna da hakki ciki. Wani ya cusa hannu ne cikin aljihun gwamnati ya ɗebo kuɗi tiriliyan 15, ya zaɓi wanda ya ga dama, wani mutum nan da ba ko ɗan Najeriya ba, da wani kamfani da ake zargi shi ma kamfanin 'yan damfara ne, a ɗauki kuɗin nan a basu ba tare da an ɗeba haƙƙi, an bi wato a hanyoyin doka ba, an kai ma sanatoci da 'yan majalisa sun tantance wannan kwangila ba, ba tare da an gayyaci kamfanoni su shigo a yi gasa ta ba da kwangila kamar yadda doka ta tanada ba, aka je aka yi wannan abin. Yanzu don IMF ta ce An kashe tiriliyan 8. Shi ko Atiku Abubakar ya fito ya yi zargin cewa waɗannan tiriliyan 8 an ware su ne domin harakokin zaɓe don awa Tinubu kamfen. Ai duk zargin da aka yi ma gwamnatin Tinubu ita ta ja. Domin inda ta bi tsari na gudanar da gwamnati ta hanyar bin kasafin kuɗi sau da ƙafa, da ba a zarge ta da kashin kuɗi babu ƙa'ida ba. Saboda haka abin da IMF ta faɗa, 'yan Najeriya da dama suna ganin fiye da haka ma an aikata a cikin wannan gwamnati. Don har yau gwamnatin Tinubu ta fito ta yi bayani akan adadin kuɗin da ta ranto wanda ya kai tiriliyon 200 cikin shekara 3. Ba ta fito ta yi bayanin wa ya ba ta, ina ne aka yi kasafin kuɗin kashe waɗannan kuɗaɗen ba. Kuɗaɗen da aka tara ninkin ba ninkin, duk wata ma'aikata mai tara haraji Najeriya ta fito ta faɗa cewa ta zarce ƙa'idan harajin ma da ya kamata ta tara. Wato ta zarce ninkin ba ninkin abin da aka ce ta tara ma ta tara fiye da haka. Gwamnati na samun kuɗi, gwamnati na rance, ana ganin ayyukan da ake yi ba su taka kara suka karya ba, kuma ba a hito aka yi ma 'yan Najeriya bayani ba, kuma ba a bi kasafin kuɗi ba, sannan a zo a ce ka a zargi gwamnati da cewa ta aikata ba daidai ba. Har wani minista ya taso yana magana tsarin mulki. Shi ministan kuɗin Najeriya ya san tsarin mulki suka ƙibin kasafin kuɗi, don mi da ba abin kasafin kuɗi? Kuɗi nawa majalisa ke kashewa domin tsara tantance kasafin kuɗi? Kuɗi nawa gwamnati ke warewa a ofisoshin da ke kula da kasafin kuɗi? Har ma'aikata ke akwai ta musamman mai kula da kasafin kuɗi. Ita ma bana an yi mata kasafin kuɗin da ya fi na aiki na ma'aikatan lafiya, an yi mata kasafin kuɗinta ya fi ma'aikatan ilimi, kuma ba ta wani aiki sai kasafin kuɗi. Amma wai duk da wannan kuma an ƙibin kasafin kuɗin nan da ta tsara, sannan a zo a ce ba za a zargi gwamnati da aikata ba daidai ba.
Amma Sardauna, duk da cewa shi minista ya faɗi nashi, kuma 'yan Najeriya da yawa yana nan shi ma yana son ya ga menene wato gwamnati za ta yi, sannan wani hujjoji za ta fito da su wani ilimin 'yan Najeriya za su ko su haka. Saboda haka tunda an kai ga wannan ja'inta tsakanin da gwamnatin Najeriya da kuma wannan asusun ba da lamuni na duniya, yanzu me ya rage ita kanta gwamnatin ta yi domin ta ba da hujjojin da kila 'yan Najeriya su gamsu wato abin da aka faɗa ɗin ya saba?
To, ai shi wannan ministan ai dan mowa ne. Tun tashin farko ba shi ya kafa mana ga tsarin harajin nan sabo ba da aka yi. Kuka kam ai ya daɗe yana dukan mu, kuma yana nuna daidai yake yi. Shi ne aka buɗe wa ƙofa ta baya ya shigo ya yi wa sanatoci bayanin wannan kuɗin da za a ga tsarin sabon haraji. Ba wani ba ne sabo, hukumarsa ce ta yi wannan. So saboda haka abinda ma za ka gane, shi yanzu wannan ministan yana nan ma a nan kusa da ku. Saboda shi ya fi ƙarfin ya tsana inda ake zama. Wanda ba haka ba ne, ba a saba ganin haka ba. Inda kuɗin suka dawo ake tattara su yana nan zaune. Saboda haka duk abin da zai ɓata ma shugaban ƙasa, ai kana sa ran ba zai so haka ba. Kawai daga shugaban kwamiti na fadar shugaban ƙasa na yin sabon tsarin biyan haraji na ƙasa, shikenan a baka ministan kuɗi ƙarami, sai kawai baka ma cika wata ɗaya ko biyu ba sai a ƙara baka babban minista. Ka ko dan mu saboda haka ɗan ciki mai uwa a murhu ne bai ci da masa. Duk abin da za mu faɗa a nan wurin sai dai 'yan uwanmu da shauran mutane su ji, amma shi dama ya tanaji zai ji ko kuma a'a, irin shi duk inda za a yi wani ɓarota na kare abin da ba a iya karuwa shine aikinsa. Dalili, in har zan gaya maka wannan abubuwan, kar ka manta shine wata 'yar jarida ta yi mai tambaya a majalisa, sai ya ce ai kamar mutum ne irin ya saba samun abu ko kamar ₦10 zuwa ₦20, sai wannan karan bai samu haka ba sai samu ₦5. Ai wannan ba za a ce kuskure ba ne, sai a ce irin kuskure bai wuce a iya tada jijiyar waya ba. Amma ka san tsarin da ake yi ya iya ba da ansa rana. Me nake ƙoƙarin ce? Dai har kullum mutane suna ɓarna ko kuma ana ɗora zargi akan al'umma, mutane suna da wasu da za su fito su kare su domin ne ɗan uwanka ne ko abokinka ne ko ina karuwa da wani al'amari, to Najeriya tana cikin haɗari. Ai kamar yadda aka faɗa, na farko mutumin da ya yi ba da hanya a naira tiriliyan 16 babu majalisa, wato ba a kai ta, ba ta cikin kasafin kuɗi na ƙasa.
Mutumin da ya bada irin wannan kwangilolin daban-daban ba ta cikin me ake cewa, baya cikin kasafin kuɗi. Dan irin hukumar IMF, ita IMF abin da ta faɗa, kaji wani ya yi magana? Ai ko kai baka yi magana wani ballantana su. Dalili kuwa mun san gaskiya ne. Babu wani ta ɗan daudu shiga gidanki, abin da suka faɗa ba ƙarya ba ne. Amma da aka zo yanzu wani ɗaya daga ciki ɗan adawa shine ɗan takara babba da ake ganin zai iya ba su wahala a cikin harkar takara na mai zuwa shekara 2020, shine Alhaji Atiku Abubakar, ya yi magana, ai shi yasa abin ya zama zance. Amma ai ba yau ba ne ya faɗa, sai da shi ya fito ya ce wannan ya kamata a duba. In dan Bature ya fito ya faɗi wani abu, menene tashin hankalinsa? A sanan da zan baka misali daban-daban a nan garin ko a nan ƙasan. Ita dai abin da muke gani shine ko dai a yi abin da ya kamata, mutane kamar yadda ka faɗa ɗazu, irin ƙungiyoyi masu zaman kansu da shauran hukumomi da suke iya yin adalci su fito su tabbatar ko rashin tabbatar. Menene ma na rashin tabbatar? IMF ɗin nan ita take baka bashi ba ita kai kake bata bashi ba. Duk abin da ta faɗa ni ba zan ja ba, ba wani dogon labari da zan baka a nan wurin. Na gamsu da cewar abin da ta faɗa gaskiya.
Mr. Ben, kana ganin me ya kamata yanzu a ce ta nan majalisa ta yi? Tunda na ɗaya dai, idan har an fitar da wannan kuɗi da an kashe, to na ɗaya kan wannan kusan kamar an ci zarafin majalisa kenan, ko kuma an wa nuna cewa majalisar da ita da babu ita duk ɗaya ne. Saboda haka majalisa matsayinta na ɓangare mai cin gashin kanta. Me ya kamata yanzu majalisa ta yi akan wannan wato zargi da ake ganin cewa an kashe wasu kuɗaɗe ba tare da yawun ita majalisar ba?
Aminu, wanda majalisa akwai abin da ana ce da shi oversight function. Idan an ce wayannan kuɗaɗe an ɗebe su ko kuma an keɓe su, za a yi wannan aiki ko wancan aiki, to akwai kwamiti. Akwai kwamiti kan ilimi, akwai kwamiti na ko ire-iren su dai. Saboda duk kuɗi da aka ce ga shi nan na wannan aiki, na kwamiti ne, su ne aiki su ne su je su duba su gani shin kuɗin sun zo, eh, an ba da contract, an ba da contract ɗin su ko yan contractor ɗin, shin an yi competition, wa ya ci, ina aiki, ina progress na aiki, sai a duba. Idan an duba san an cancanta haka ɗin ne. To banda haka akwai abin da ana ce da shi virement. Virement, in an ce kuɗaɗen nan na asibiti ne ka kwashe ka je ka gyara hanya. A yadda na gani wai almajiri school a can arewacin Nigeria, an ce how many billion ne aka kwakwashe maimako a ba yara a kai su makaranta, ko a'a za a yi amfani da su a constructing hanyoyi. Ai wannan shine virement. To duk wanda ya yi haka ya ƙetare doka, dole ne a kama shi. To su IMF da suka duba wannan abun, ba zan ce wai sun yi karya ba. In ka lura akwai dama abin da ana ce mashi, idan akwai project sai akwai abin da ana ce counterpart funding. Misali fannin ilimi kuma, jihohi za a ce za a taimaka wa misali non-formal education, kamar irin tsofaffi ko iyayenmu da dama ba su je makaranta ba, ko da za su zauna a inuwa ne a koya masu a irin non-formal ɗin nan. Saboda haka za ga jihohi sun keɓe kuma su kuɗi. IMF su ma ko kuma World Bank su ce su ma za su ba nasu gudunmuwa. To idan su World Bank sun ba da nasu, sai jihohi su janye nasu. Da aka nuna a gan haka, to bari a sa akwai joint account. In kun tura namu, mu ma mu tura naku. In kun tura naku, mu tura namu. Banda haka don akwai joint committee su duba su ga wayan ana bin su. To har gwamnatin Najeriya ta ce wai ana karya ne, su IMF ɗin nan fa ba wai su ba za a ce ba Bature ya ce su ba, sun san ko me suke yi. Suna taimako kuke aron kuɗi, sun san ko me suke yi. So da a duba ba wai za a ce karya ne karya, to ba karya ba. Da za nuna wa Najeriya su yadda eh an yi karya. Da ba ku tun da bayan Najeriya suka gani ba, abin da ya zama akwai trust wa gwamnati. Mutane yan Najeriya za su ce gwamnati nan dai sai a hankali.
Sai a hankali kam.
To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da aka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana, musamman akan abin da ya shafi wato cin zarafin da ake ci gaba da yi wa 'yan Najeriya a ƙasar Afirka ta Kudu da kuma yanayin yadda Najeriya yanzu ta taso domin wato ta takawa abin birki. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
A kullum kunnuwanmu da idanuwanmu biyu kan jiye mana da gano mana al'amuran da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Sai dai muna buƙatar samun dogaro da mahanga ta uku domin ingantattu, sahihai kuma tabbatattun labarai, musamman a ɓangaren tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Third Eye Africa TV shine abin dogaro da zai hango da mahangar gano gaskiyar kowane lamari domin hutar da al'umma kame-kame da laliban sahihiyar hanyar da aka dosa game da lamuran tsaron Najeriya. Domin kasancewa da Third Eye Africa TV kyauta, ku kasance a kan tauraron ɗan Adam na Niger Comsat Free to Air a kan frequency 12589, symbol rate 26250, ko akan na'urar Star Times mai lambar tasha na 146. Kuna iya ziyartar tashar a adireshi da ke Central Business District, Plot 1002, First Avenue, mai kallon Adamawa Plaza, Abuja, Nigeria. Third Eye Africa TV, don fallasa ayyukan ta'addanci domin ceton ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kam za mu ɗora da inda muka tsaya. To mun gane, bari mu duba wato irin cin zarafin da ake ci gaba da yi wa 'yan Najeriya duk da irin wato abin da ya shafi dangantaka tsakanin Najeriya da ƙasar Afirka ta Kudu. Wanda nake mun ga cewa abubuwan da suka dinga tasowa da yadda ake yi musu kisan gilla ko kuma ake cin zarafin sa a wancan ƙasar ya sa an samu zama tsakanin jami'an gwamnatin Najeriya da na ƙasar Afirka ta Kudu. To amma ta wani ɓangare mun ganin kamar har yanzu wannan zaman ya ƙi yin tasiri domin ya taka ma wannan al'amari birki. Sai ga ɗan tsakanin nan ma har an kashe wasu 'yan Najeriya su biyu, cikin su ko har da Emeka Charles da kuma Musa Yunana. Wanda yake ma shi Musa ma abin takaici an ce a bakin shagon shi ma aka zo a kashe shi. To amma gwamnatin Najeriya ta nuna cewa lallai kam wannan al'amari ba za ta sa ido ba. Kuma idan gwamnatin ƙasar Afirka ta Kudu ba ta yi wani abin da ya kamata ba, ita kam ta riga ta kai iya bango. Saboda kana ganin wani mataki ne kamata ita Najeriya ta ɗauka idan tana son wato 'yan ƙasar ta kuma taka wani al'amari birki?
To, Aminu, sanin kowa ne dai Najeriya ta taka rawa ƙwarai. Babu wata ƙasa a Afirka wadda Najeriya ta nuna ma ƙauna irin Afirka ta Kudu. Domin a daidai lokacin da ake mulki na wariya a Afirka ta Kudu, Najeriya ita ce ƙasa tilo ta duniya wadda ta tashi tsaye wato ta taimaka ma Afirka ta Kudu. Ta karɓi baƙuncin Nelson Mandela a ƙasar nan. 'Yan Najeriya, gwamnatin Najeriya ta fitar da maƙudan kuɗi an taimaka ma Afirka ta Kudu domin ta yaƙi mulkin wariya da ake mata. Gwamnatin Najeriya, 'yan Najeriya ma'aikata sun ba da wani kaso na albashinsu gudunmuwa ga gwamnatin Afirka ta Kudu. Hatta ma da ɗalibai na makarantun ne na manyan makarantu a Najeriya sun ba da kaso daga cikin kuɗaɗensu na abinci da ake ba su don taimaka ma Afirka ta Kudu. Saboda haka duk duniya ba wata ƙasa wadda ta taimaka ma Afirka ta Kudu ta fita daga ƙuncin da ta shiga na mulkin nuna wariya irin Najeriya. To ashe ko Bahaushe yake cewa idan ana yi ma mai to dole a wa mazari zane. Don haka bai kamata a yi ma Najeriya godiyan maye ba. Amma in ka bi ta ɓarawo, to ka bi ta mai bisau. Wato a duba a gani, ita a mutane tunda ba gwamnatin Afirka ta Kudu ce take wannan ƙin jini ga 'yan Najeriya ba. Su mutane al'ummomi ne na Afirka ta Kudu, su ke ƙin jinin 'yan Najeriya. To, sai a bincika a gani, menene zargin da ake ma al'ummomin 'yan Najeriya mazauna Afirka ta Kudu? Sanin kowa ne mafi yawan kason 'yan Najeriya da ke zaune a Afirka ta Kudu ƙabilar Igbo ne.
Sannan ƙabilan nan ta Ibo ta ba da tarihi ƙwarai wajen aikata laifuka a duk inda ta samu kanta wajen baƙunci a ƙasashe na duniya. Duk inda ka ji an kama ɗan Najeriya mai laifi, idan aka kama mutum 10 ya aikata wani babban laifi a wata ƙasa, to in ka duba za ka ga ƙabila guda ce a Najeriya. To, a Afirka ta Kudu, 'yan Afirka ta Kudu suna zargin cewa ana aikata manyan laifuka na fashi da makami da sai da miyagun ƙwayoyi da karuwanci da abubuwan da ba su dace ba a Afirka ta Kudu, kuma suna zargin 'yan Najeriya da kawo miyagun ɗabi'u a Afirka ta Kudu, musamman lalata 'ya'ya mata da maza matasa wajen shaye-shaye da sace-sace da har ma da kashe in biya ka. To, waɗannan zarge wato sun yi ƙamari ƙwarai da gaske har 'yan Afirka ta Kudu sun kasa haƙuri. Kaga kamar misalin abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. 'Yan arewa suna gani ana shigowa da ƙwaya, suna gani ana shigowa da manyan makamai, suna gani ana shigowa da miyagun al'adu cikin arewa, amma kuma ba su ce ƙala ba, suna nan zaune. To amma su al'ummomin arewa Afirka ta Kudu sun tashi domin su yaƙi waɗannan miyagun ɗabi'u. Kuma an zargi 'yan Najeriya da ma sauran 'yan ƙasashen waje mazauna Afirka ta Kudu da mamaye gurabu na ma'aikatu a Afirka ta Kudu. To waɗannan abubuwan ne su suka taru suka sa mutanen Afirka ta Kudu suka shiga farautar 'yan ƙasashen waje, musamman 'yan Najeriya, domin sun mamaye musu kasun ne kuma suna musu isa da mallaka, wanda Bahaushe ke cewa tukunci da ɗan kishiya. Wato sun zama ‘yan bani wuri in zauna, wato sun mamaye kasun ne kuma suna yin wanda suka ga dama, ba su bin dokokin ƙasa, suna karya dokokin ƙasa yadda suka ga dama. Wannan abin ya dami 'yan ƙasa har suka fara tunani ya kamata su kore su, su bar musu ƙasarsu. To kuma 'yan Afirka ta Kudu sun fara kokawa, ya kamata a lokacin da aka ji suna kokawa, hukumomin Najeriya su tara 'yan Najeriya da ke Afirka ta Kudu, su yi musu karatun tanatsu, su lura da su cewa ya kamata idan ka zo bakunci a gidan mutum, to ka bi dokar gidansa. Amma hukumomin Najeriya suka yi kunnen uwar shegu har mutanen Afirka ta Kudu suka yi gajin haƙuri har suka fara tilasta musu su bar musu ƙasarsu. Sa'an nan hukumomin Najeriya, saboda a ci kuɗi, don ana zargin akwai cin hanci da rashawa ƙwarai wajen yunƙurin dawo da 'yan ƙasashen waje da ke da 'yan Najeriya. Nan ne ake wato zurma kuɗi, ana aikata ba daidai ba wajen ɗauko jiragen sama da sauran kuɗaɗen da ake kashewa kan wannan aiki. Saboda haka ko ma dai menene, to in ɓarawo da sa in ɓera da sata, to daddawa fa tana da wari.
To Sardauna, za mu iya cewa Gadi ya ba da irin shawarwari akan irin matakan da ya kamata a bi wanda yake ganin cewa da a ce za a bi su da warware wannan matsala. To amma ta wani za mu iya cewa gwamnati ko ba ta san da wayannan shawarwarin ba ne, ko tana ganin su a nata tunanin wannan shawarwarin ba su ya kamata a aiwatar ba. Saboda haka kai me ka fahimta yasa gwamnati ta kasa yin abin da ya kamata a yi domin a ga cewa warware wannan abu?
To Aminu, kamar maganan da nake faɗi, wani abu ne wadda Najeriya ko da 'yan Najeriya sun yi ƙoƙari wajen dafawa a Afirka ta Kudu ganin cewar an samu 'yancin kai na irin ganin baƙaƙe sun fita cikin wariyar mulkin launin fata wadda aka yi shekara da shekaru ana yi, wanda kuma cikin hukuncin Allah, Allah ya tabbatar da wannan tsarin, wanda hakan ya kawo marigayi tsohon shugaban ƙasarsu na farko, wato Nelson Mandela. To abinda nake so ka sani shine abinda yake faruwa a ƙasar Afirka ta Kudu ta taɓa faruwa a Najeriya nan a 1980 ne ko da nawa ne, tsakanin wa'annan shekarun, lokacin marigayi Shehu Usman Aliyu Shagari shine shugaban ƙasa. Akwai abin da muka yi a ƙasar nan muna 'yan yara, mun gani ana cewa Ghana Must Go. 'Yan ƙasar Ghana suka bar ƙasar nan lokacin, kuma Allah ya taimake shi daga baya aka yi juyin juya hali na marigayi, wa ake da suna, Jerry Rawlings, wanda kuma daga lokacin zuwa yau 'Yan Ghana ba su zama irin cikin tosku ko wayo Allah ba irin na baya wancan lokacin. To dawo abin da yake faruwa a ƙasar Afirka. A cikin mutanen da suke zaune a cikin Afirka ta Kudu, idan dai 'yan Afirka, to ko kashi 60 ko sama da haka duka 'yan Najeriya ne. Wanda kuma 'yan Najeriya nan ɓangare ɗaya ne ya fi yawa a ciki. Ɓangaren nan da ya fi yawa ba sa yin abin da ya kamata. Ɗaya daga ciki za ka je ana zargin an yi kisa, an yi fashi, an yi sata, abubuwan da baka tunani. Abin da ya fi muni shine suna ta shigar musu da ƙwayoyi kullum ba dare ba rana. Malam Aminu, ai kai ɗan Najeriya ne, kai ɗan jiha yankin Arewa ne. Tun da kake ka taɓa jin an kama ƙwaya ta baro Kano za ta zo Zaria, ko za ta baro Zamfara za ta zo Gusau, daga Gusau za ta zo Huntuwa, ko ta baro Sokoto za ta zo Birnin Kebbi, ko ta baro Birnin Kebbi za ta zo me take da suna Mina? Babu. Ko ka ta baro Kaduna za ta zo Abuja, ko ta bar Abuja za ta je Kogi, ba a taɓa ba, sai dai ta yi fito daga kudu za ta yi arewa. Saboda haka a kwana-kwanan nan aka sako mutane 100 da wani abu daga ƙasar Kenya nake ji, in ban manta ba. A cikin ƙasar 100 da wani abun nan, 136 Ethiopia, a ƙasar 'yan bursuna ne a cikin mutum 136, 200 ne kawai ba da muke magana a kai ba. Da wannan ƙabilar ita ce a ƙasar Sin ai kai matsayin in ka je yanzu nan sai ai maka interview. Da idan suka koma da aka gano su sai su koma mutumin Kaduna ko Sokoto ko Kano. Daga baya ma sai suka ajiye wanda ya karanta Hausa nan a teburin 'yan Sin. Je ka za ka gani abin da nake magana. Idan ka bar wannan matar da take harkan diaspora ɗin nan, wa take da suna tsoho Abike Dabiri, ta je ƙasar Malaysia. A cikin mutanen da suke kan layin row na death, wato wanda za a yi musu kashe su, mutum kisa, mutum 21, dukkansu ɗaya ne kawai ɗan jihar Edo, shauran kabilan yare ɗaya ne. Idan ka je ƙasar haɗaɗɗiyar Larabawa, ka san abin da ya afku, har sai da ya kai yanzu yadda da ake samun bizar zuwa ƙasar haɗaɗɗiyar Larabawa, wato Dubai, in na faɗe ta haka kowa ya sani. Yanzu wannan ƙabilar ta samu yadda ake yi, sai in an gano kai mutumin Kaduna ne ko Sokoto, domin an san kai ba fitinanne ba ne. Yanzu abin da aka nuna kwanan nan kuma wata ƙungiya, ƙungiyoyinsu suna faɗa a ƙasar ƙasa, a ƙasar India. To India ta ɗau mataki, yanzu ana nan ana maganganu. To ni abin da nake so na ce shine mutanen Afirka ta Kudu abin da ban ji daɗi ba, kashe mutane da suke yi, ko 'yan Najeriya ne ko ba 'yan Najeriya ba ne. Amma idan suka ce mun sallame ku ku tafi, na yarda ku ma ku dawo ƙasar ku ta gyara domin Najeriya ta ci gaba da wata duniyar Afirka. Me kuke manta a garin ku da kuka tafi, me take da suna Afirka ta Kudu za ku je? A wayan mu aka a 1980 Najeriya tana da jirage na Nigerian Airways guda nawa? Ko Saudi ba ta da. Wannan Arab Emirates ɗin ya tafi wannan ƙasashen a 1993 ta fara sa hidiman jiragen ƙasa a sama. Yau sun fi kowanne. Ina naku? Ku naku ma an zo an yi showcasing an koma da ita ko ina ne nema ɗazuman gadi na faɗi. So wannan maganar da muke yi, mun zama 'yan wawa, 'yan baki da kunu, 'yan irin kashin dankali babba kan ƙarami, kowa ya zama ɓarawo, ya zama ɗan fashi, kowanne ɗan baturje ne a irin harkokin. A cikin mutum 10 za ka samu takwas haka, musamman masu madafan iko. Ta ina za ka gina ƙasar da za ka ke sa ran ɗan Najeriya zai zauna? Kuma ɗan Najeriya je wata ƙasa domin wannan halayen ya je da su a koro su, sannan ka ce ba a yi komai ba.
Ina ganin musamman kamun da muke shirin za mu so mu je wato nazarin da kai shawarar da ya kamata a yi kama a kai ga fara wa Najeriya, wato a ƙasar Afirka Najeriya masu.
Ni fa na je exchange program a South Africa, South African Broadcasting Commission. Na je nan ina aikin jarida a aka tura wata Karabo, ita ma ta zo tana aikin jarida a nan Nigeria. Abubuwa da na gani, malam, ba sa so 'yan Nigeria. To, me yasa za ka ce ba sa so 'yan Nigeria? Ka san da suka samo wannan independence din, bari na faɗa haka, yancin nan da suka samu. Lokacin nan ba su san ko menene estate management ba, ko lokacin nan ba su da isassun likitoci, lokacin nan ba su da isassun malamai, komai dai na karanci. Saboda haka za ka gan 'yan Najeriya da 'yan Zimbabwe ne, Najeriya ne sun shigo nan wurin su taimaka.
To suna wannan taimakon, sun shigo kowa da degree da masters har da professors. Su wayannan kuma suna nan suna battling su gama secondary school. To yanzu haka sun samo kowa na da degree, yawanci suna da degree, suna so wannan aiki. Akwai 'yan Najeriya, akwai 'yan Ghana, akwai 'yan. To za ka ga mutane da suke gwamnati su ce wa 'yan South Africa, kun ga aiki da ba ku da shi, saboda mutane nan da suka fito daga ƙasashen waje kamar su 'yan Najeriya, duk abin da suka yi za ka ga shi President Thabo Mbeki, Cyril Ramaphosa, duk jawabi da ya yi a wannan kasan ya ce fa 'yan kasansa na da yanci su yi zanga-zanga, su yi wannan demonstration, wai kuma ana yi cikin lumana lumana da ana kana ganin mutane da aduna da sanduna da wanda kamar karnuka haka. To nan ko ana saboda yadda aka so a taimake su Thabo Mbeki, su George Nene, su kuma su duk nan su fito nan Najeriya suna nan Obalende nan za mu bar Radio House mu je mu yi masu interview mu koma. Ana so a kar da apartheid. Yanzu haka wai abin da za a biya mu kenan. Ko da ake magana wai Ghana must go, ai ba 'yan Najeriya ba ne suka tashi suna faɗa a kwashe su a tafi har ana kore su da sanduna. Gwamnati ce ta gani ce ya kamata ku koma, haka din ne aka koma. Amma nan an bar 'yan ƙasar South Africa kowa na da sanda, a je a fasa a kwashe maka kayayyaki, a barka a ce ku tafi. Saboda haka African Union kowa ya duba, ba wai union ɗin za a ce kare ce da ba ta barking ba, you must bark and bite, shikenan.
To Aminu, akwai duk cikin wannan madakala da ke faruwa a ƙasar South Africa, wato akwai wasu abubuwa biyu da mu masu sharhi suka ɗaure mana kai. Abu na farko shine mun yarda da cewa 'yan ƙasar South Africa su ne suka tashi tsaye domin sun ga abubuwa da baƙi suka shigo musu da shi wanda ba su yarda da shi ba, wanda suna da wannan dama. Amma a tunaninmu shine gwamnatin South Africa za ta fito ta tsawata ma 'yan ƙasarta, domin idan ma ana son a kori baƙi, a kore su da lalama. Domin mutumin da ba ta sama ya faɗo ba, da yarda ka ya shigo ƙasarka, kuma da yawansu sun saka jari mai yawa a South Africa, suna da gidaje, suna da shagunoni, suna da masana'antu, to a zo da sanduna ana korarsu da makamai a ce su fita. Ina ganin ga doka ta tsarin diplomasiya an karya doka. To amma abin da muke tunanin Najeriya ta yi ita ko shi ne akwai jakada South Africa a Najeriya. Ya kamata Najeriya ta kira shi a zauna da shi a ji dalilin da ya sa gwamnatin South Africa take kallo ana cin zarafin 'yan Najeriya. Bayan ko ga ita kanta gwamnatin 'yan kasuwar South Africa ga su cikin Najeriya suna gudanar da kasuwancin su, manya-manyan kasuwanci. Kada ku manta South Africa, wato kamfanin sadarwa mafi ƙarfi mafi girma a Najeriya, wato shine MTN. Kada mu manta South Africa ce take da wannan banki na Stanbic IBTC, kuma suna cikin manya-manyan bankunan Najeriya da dai sauran abubuwa da dama na kasuwanci. To bai kamata a ce ku da kuke kasuwanci a wata ƙasa ana cin zarafin 'yan ƙasar, 'yan wannan ƙasar a gidajenku kuma kuna kallo ba. Ba a jin tsoron ran da su ma 'yan Najeriya da abin ya shafa da su da dangin su suka tashi suka ce su ma za su yi ma 'yan ƙasar South Africa ta'annati da ke nan da Najeriya. Saboda haka ya kamata kafin wannan abin ya yi nisa abin ya koma tsakanin gwamnatoci. Ban mu ga gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan suka dace domin kare 'yan ƙasarta da ke South Africa ba. Ban mu ga gwamnatin South Africa ta ɗauki matakan da suka dace domin kare baƙi daga hannun ɓata garin 'yan South Africa ba.
Tuna ganin duka-duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku a cikin wannan shirin na Wutar Daji kenan a wannan rana, a madadin shi Sha'ibu Mungadi wanda ya yi jawabi na ƙarshe, sai kuma Hassan Sardauna ta da shi kuma Mr. Ben Adam Shama, ni Amin Ɗaki mai shirya na gabatar da masu kallon mu kuma sauraron mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wani shirin domin wani sabon shirin na Wutar Daji. A.
Kuma wannan tasha ta Third Eye Africa TV wata shahara wajen nazari da bincike da kuma bankaɗo manyan laifuka da ke aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Sannan za a yi kallon wannan shirin da sauran shirye-shiryen da ke gudanarwa a hanyoyin sadarwar mu na zamani kamar wato YouTube da kuma Facebook da TikTok a cewa.
Can see who will win the